Rashin tsaftace ita wannan hanya na masu magungunan gargajiya yana jawo mana illoli da yawa. Saboda kulli yaumin mutane da dama suna rasa ransu a cikin wannan sana'a ta masu magungunan gargajiya. Saboda wayanda suke cikin ba dukansu ne suka zama ƙwararru ba, ba dukansu suke da karatun wannan sana'a ba. Wasu sun ɗauke shi cewa ma sun gaje shi ne ta iyaye ko ta ubanni, shi yasa duk yanda su za su tafi da lamarin babu wata shawara ta hukuma ko masarauta. To wannan duka ya sa gaskiya mutane suna tafiya ta harka ta magungunan gargajiya ta jahilci. Sanadiyyar wannan kuma ya bar ana rashin ran mutane kowace rana. Sunana Ambassador Dr. Abdulrazak Ture, Sarkin Magani ƙasar Hausa.
Ranka daɗe, a baya bayan nan kusan na iya cewa ga wannan sarauta da aka samu. Yanzu yanzu wani shiri aka wajen tsabtace wannan abin da ya shafi harka ta maganin gargajiya ga al'ummar Hausawa gaba ɗaya?
Alal hakika abin da dai za mu faɗa, muna ma Allah godiya jalla wa'ala da ya sa muka kai wannan gaba, da kuma insha Allahu ko da ba mu gama abin da muke yin ba, da yake hanya tana da nisa, amma muna gode ma Allah jalla wa'ala cewa da alama burin mu ta so mu cika. Na farko, yana ga cikin aims and objectives mu, mu samu haɗin kai masu magungunan gargajiya gaba ɗaya. Wanda duk ƙungiyoyin na ƙasa da sauran ƙungiyoyin duk, Allah ya sa da muka samu dacewa suka zo under one umbrella. Na biyu, institution da suka zamo stakeholders, Allah ya sa su ma mun iya mun samu haɗin kansu. Misali, muka duba government institutions kamar NAFDAC da kuma hukumar kiwon lafiya, Ministry of Health, da Consumer Protection, da NDLEA, to da makamantansu dai, ina jin alhamdulillah mun samu zama da su, kuma sun amanna kuma sun karɓi duk shawarwarin da muke da shi da proposal da muka kai musu 100% kuma insha Allah suna ba mu goyon baya don abin da za a yi na tsaftace muhalli wannan tafiya na masu magungunan gargajiya, they are fully in support of it.
In mun gusa misali, ana yawan samun akasi ne da ake zargin masu maganin gargajiya suna sanadin rasuwar mutane. Shin kai ahalar zikirin wannan ɓangare ne, wace ɗauraya za ka yi mana?
Alal hakika, magana ta ta gaskiya, rashin samun tsaftace ita wannan hanya na masu magungunan gargajiya yana jawo mana illoli da yawa. Saboda inda mutane ana bincike ko an samu an gano irin illolin da yake jawo ma al'umma, da ina jin ba ma sai mun zo cikin lamarin nan cewa sai mun tsaftace ta ba. Mutane da kansu za su yi nazari su tsaftace wannan tafiya. Me yasa na faɗa haka? Saboda kulli yaumin mutane da dama suna rasa rayukansu a cikin wannan sana'a ta masu magungunan gargajiya. Saboda wayanda suke cikin ba dukansu ne suka zama ƙwararru ba, ba dukansu suke da karatun wannan sana'a ba. Wasu sun ɗauke shi cewa ma sun gaje shi ne ta iyaye ko ta ubanni, shi yasa duk yanda su za su tafi da lamarin kamar dai suna tafiyar da shi ne babu wata tsafta ko in ce babu wata shawara ta hukuma ko masarauta. To wannan duka ya sa gaskiya mutane suna tafiya ta harka ta magungunan gargajiya ta jahilci. Sanadiyyar wannan kuma ya bar ana rashin ran mutane kowace rana. Ba mu faɗa akalla nawa ne, amma mutane na rasa rayukansu saboda dalilin, saboda irin wayannan abubuwan da yake babu su, shine tsaftace muhalli masu magungunan gargajiya da kuma samun haɗin kansu da sani su wa suke cikin wannan sana'a. Sanin su ma kawai ma matsala ce.
A ƙarshe akwai taro ko in ce horo da wannan masarauta take ƙoƙarin bayarwa da haɗin gwiwar Majalisar Ɗinkin Duniya. Wani ƙarin haske za a yi?
Eh, ƙwarai. Ta ɓangaren masu magungunan gargajiya, dama ita wannan masarauta tana da makarantar da take karantar da matasa yadda ake samar da magungunan gargajiya. Misali, yadda ake haɗa magungunan gargajiya, da yadda ake sarrafa ta, da yadda ake packaging ta. Akwai wannan tsari wanda ita wannan masarauta ta ƙirƙiro makaranta Global Call Academy. Wa bisaniya na biyu, masarauta kuma ba nan ta tsaya ba ta ɓangaren kula.
Da masu magungunan gargajiya ba, da yake tana jagoran kuma matasa. Shi sa kuma insha Allah Allah ya sa masarauta tana da kyakkyawan alaƙa, ko in ce tana jagoran matasa na Majalisar Ɗinkin Duniya ta ɓangaren Islamic Council, wanda nike ni ne jagoran tafiya, chairman. To wannan kuma ya sa mun samu wannan dama saboda mu samu wa matasa kuma wasu ayyuka ma waɗanda ma ba su cikin harkar ma masu magungunan gargajiya, za a ilmantar da su sashi da sashi saboda su ma su samu abin yin aikin hannu misali. Wannan kuma insha Allah tana gaba zuwa biiznillah.